Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo. Kashi na 47 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan uwa, kun ga dai watan Najuwa ya kama, da fatan dai kun saka ta a addu'a. Aminu kan barci ɓarawo ne ya ɗauke shi a nan doguwar kujera, sai kiran sallar asubahi ne ya tashe shi. Ya miƙe ya fara yin wanka kafin ya saka jallabiya ya tafi masallaci, bai dawo ba sai da gari ya haske wajen 6:30. Ya shiga falonsa ya zauna ya ɗauki wayarsa ya kira Junaid yayan Najuwa. Har kiran ya kusa tsinkewa kafin ya ɗauka, cikin muryar bacci suka gaisa, kana Aminu ya ce, "Da Allah ina so zan baka saƙo wajen su Inna, ka sanar da su su shirya ƙarfe 8 zuwa da rabi su je gidan su Samiha, za mu haɗu a can, akwai muhimmiyar maganar da za mu yi." Ya ce, "Ok, ba damuwa, insha Allah zan sanar da su." Ya ce, "Yauwa, na gode." Aminu ya faɗa haka kana ya ajiye wayar. Junaid cike da mamaki ya tashi ya zauna yana tunanin me zai sa Aminu ya ce su Inna su je gidan su Samiha. Da alama wani babban al'amari ne duk yadda aka yi. Lamarin ya ɗaure masa kai wanda ya sa ya kasa komawa barci, sai ya ci gaba da danne-danne a waya da nufin zuwa anjima kaɗan sai ya sanar da su Inna tunda akwai sauran lokaci. Kuma shi ma zai bi su don a yi komai a kan idon shi. Aminu kuwa miƙewa ya shiga bedroom ɗinsa ya sauya kaya zuwa shadda ɗinkin tazarce. Ya saka hula ya feshe jiki da turare, sai ya ɗauki waya ya kira direba ɗinsa a kan ya kawo mishi mota. Direba ya ce yana hanya ya kusa ƙarasowa, ya kashe wayar ya dawo babban falo ya zauna yana ɗan duba abu a waya. Najuwa kuwa da ƙyar ta iya jan jiki ta hau gado ta kwanta, daga haka barcin wahala ya yi awon gaba da ita. Ko kaya ta kasa sakawa sai bargo da ta rufe jikinta da shi. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 6n safe da minti 5. Ta buɗe ido sosai tana kallon silin wanda ya tabbatar mata da ba a gidansu ta kwana ba. Abubuwan da suka faru a yinin bikinta suka dawo mata sabo. A hankali ta sauke numfashi tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki yana turnuƙe ta. Ba ta jin a tarihi akwai wata amarya kamar ta akan irin abin da ya faru da ita a safiyar aurenta na dukan da Ikram ta yi mata da kuma daren amarci da ango ya zane ta. Komai ya lalace mata ta yadda ba ta yi tsammani ba. Ta samu nasara a kan auren Aminu amma kuma ya zo a gaɓar da take jin dama ba ta same shi ba. Ba ta so asirinta ya tonu da wuri ba. Duk Nafisa ce ta ɓata mata komai. Da na sani ne ya rufe ta, amma ba na nadama ba na tunkarar Nafisa da maganar Aminu. Tsabar wauta kuma har falonsa ta shiga suka yi magana ya ji komai. Tsananin haushin kanta ya rufe da kuma na Nafisa tare da alwashin ita ma sai ta tona mata asiri. Babbar damuwarta ba ta sanya makomar aurenta zai zama ba. Za ta so Aminu duk wulaƙancin da zai yi mata kar ya sake ta, don ba za ta jure duk wata uƙuba da wahala a kan ya sake ta ta zama ƙaramar bazawara sakin wawa ba. Don in har ya sake ta ya gama tona mata asiri, ta san zaman Kaduna sai ya nemi ya gagare ta. Saboda maganar mutane sai ka sa ta yi hauka. Ta rantsa idanu hawaye yana kwaranya a kuncinta, ashe ma Aminu ba lafiya ce da shi ba da take ɗokinsa. Sai duk ta ji wani sonsa ya fice mata a rai, sai tsanarsa da yake maye gurbin zuciyarta. Ko bai faɗa ba ita ma ba za ta so ta zauna da shi har ƙarshen rayuwarta ba. Domin za ta so ta san ya namiji yake, sannan ma ta haihu. Kawai dai babbar damuwarta kar ya sake ta yanzu ya ja mata gutsiri-tsoma na mutane. Za ta jure zama da shi na shekara guda ko fiye zuwa lokacin da ta tara kuɗin da zai ishe ta rayuwar zawarci kan ta yi wani auren. Ashe duk kyansa a fuska ne, hoto ne shi ba namiji ba. Ina lafiya kuwa tunda babu ginshiƙin aure.
Da ta san da haka ba za ta ƙwallafa wa ranta son auren shi ba, da ta bar shi da Samiha su ci gaba da zamansu tunda ba ma jin daɗin auren take yi ba, zaman yara take. Kuɗin ne a fili amma a baɗini cutuwa take yi. Sai ta cije yatsa tana jin takaici yana rufe ta da da na sani da bata shiga lamarinsu ba tunda suna rayuwa da gibi ne ba jin daɗin ta suke yi ba. Wannan kaɗai ya ishe su. Sai ga shi Samiha ta samu wanda ya fi shi lafiya, kuɗi da komai, ta samu duk wani abu na more rayuwa. Ikram ma ta biyo baya, ita ce dai ba ta zo duniya a sa'a ba. Babban maƙiyanta a yanzu da take jin in ba ta ɗauki fansa a kansa ba ba za ta rayu cikin salama ba. Nafisa dole sai ta tona mata asiri Ikram da Samiha, tana fatan ta samu damar da za ta haifar musu da matsalar da ba za su ji daɗin rayuwarsu ba. Aminu kuma da za ta samu dama tabbas mutuwa ya dace da shi domin ta samu babban kaso a dukiyarsa kafin ya ce zai sake ta. Dole ne ta zauna ta sake tsari yadda za ta sauya daga wancan Najuwan zuwa wata sabuwar Najuwa. Dan ta kula a rayuwar nan in kana so ka zama wani abu to lallai sai mutum ya ajiye tausayi da imani kafin ya sake samun cikar burinsa. Tun farko da ta bi shawarar Nafisa a kan ta asirce Aminu ta dage da neman magani a wajen mabambanta da ta samu kansa tuntuni. Da bai isa ya yi mata wannan abin da ya aikata mata jiya ba, kuma da alama malamin nan bai yi mata aiki mai kyau ba tun daga sakamakon da ta samu. Motsin shigowar Aminu da ta ji ya dawo daga masallaci ya sa ta duba agogon da ke manne a jikin bangon ɗakinta, sai ta ga 6:30 har da minti 2. Ta ja guntun tsaki don ko sallar asubahi ba ta yi ba, ga kuma sallolin jiya da ta tara ba ta yi su ba. Tunawa da hakan ya sa ta miƙe da ƙyar ta sauko daga gadon, duk jikinta ya yi mata mugun tsami. A haka ta shiga bayi ta haɗa wa kanta ruwa mai zafi ta yi wanka da alwala ta fito. Kayan jiya da Aminu ya cire mata su ta mayar ta yane gyalenta a kai ta shimfiɗa dadduma. Ta shiga ramakon sallah a zaune don jikinta babu ƙarfin da za ta yi a tsaye. Ta ɗauki lokaci mai tsawo tana abu ɗaya, daga bisani ta idar kana ta yi gajeriyar addu'a ta miƙe da ƙyar don ƙafarta har tsami ya yi. Ta isa jikin madubinta tana kallon irin yadda fuskar ta ta yi shaidar bulala ta yi ja. Har wata ‘yar rama ta yi na wahala don rabonta da abinci tun jiya da rana, sai yanzu ne ma ta fara jin yunwar tana taso mata. Amma halin da take ciki ko ta ga abincin ba za ta iya wani ci ba don sosai take fargabar Aminu ya sake ta a yanzu. Haka ta koma bakin gado ta zauna tana jiran shigowarsa don ya rufe ta ta baya balle ta iya fita, ta haɗa kanta ko ruwan shayi ne ta jiƙa ‘yan hanjinta. Direba ya kawo Aminu mota sai ya sallame shi akan zuwan su Zaria ba zai yiwu yau ba sai gobe insha Allah. Kana ya sa mai gadi ya buɗe mishi gate ya fita zuwa wani restaurant. Oda ɗin waina da miya ya yi musu sai da ya sayi ruwan roba da kuma coke drink, ita kuwa ya saya mata Fanta. Wajen 7:30 ya dawo ya aje nashi a falo ya isa ɗakin Najuwa ya buɗe. Tana ganin shi ta miƙe zumbur tana kallon shi a firgice don gani take kamar dukanta zai kuma yi. Bai ce mata komai ba ya aje mata leda ya juya ya rufe ta ya koma falo ya zauna ya buɗe take away ya soma cin wainarsa. Yana yi yana kurɓar coke. Najuwa kuwa ƙamshin da ya ratsa hancinta shi ne ya ba ta tabbacin abinci ya kawo mata. Sai hakan ya sa ta ɗan samu natsuwa da tunanin ƙila ba zai sake ta ba. Da sauri ta isa ledar ta zauna a gurin da ya aje, ta ciro take away ɗin ta soma cin wainar. Duk yadda ta yi tunanin ba za ta iya cin abinci sosai ba ta kasa, don kusan wainar biyar ne sai da ta ci huɗu kafin ta kora da ruwan lemu. Ta ji ta ƙoshi sai ta miƙe ta je bayi ta wanke hannu, ta dawo ta saka take away ɗin a leda ta mayar da komai Ta zauna a gefen gado tana jiransa. Al'amarin gidan su Najuwa kuwa, wajen ƙarfe 8 da wani abu Junaid ya samu Baba a ɗakinsa suna magana da Inna. Baban ma kunu yake sha da ƙosai yana karyawa. Junaid ya zauna yana gaishe su, kana Baba ya kalle shi yana cewa, "Junaid, ya aka yi ne, ka karya kuwa?" Ya ce, "Ai Baba, ba ni a cikin abincin bikin nan, waje zan je na karya. Dama na zo ne na sanar da ku mijin Najuwa ne ya ce in faɗa muku ku je gidan su Samiya, akwai maganar da yake so za ku tattauna a can." Gidansa yake nufi ko? In kuma yana son magana da mu, ai nan ya kamata ya zo inda yana kallon mu da daraja. Cewar Baba yana rufe kwanon kununsa. Junaid ya ce, "Ni fa gidan su Zaidu ya ce ku je, wataƙila magana ce da ya shafe su da yaransa, shi ya sa ni ma na ce zan je don a yi komai a gabana." To faɗuwa ta zo daidai da zama, dama na bari mutane su watse na je na samu Halima. Na ba ta haƙurin Najuwa na auren Aminu. Na yi mata bayanin mu ma ba mu san shi ba ne mijin ba sai jiya. Haka ne, ta cancanta a ba ta haƙuri gaskiya, don za su ga kamar mun munafurce su. Amma bari mu je ɗin mu ji me shi Aminu zai ce. Junaid, sai ka fita ka samo mana Nafef ko? Ai ke ma Zulaiha shirye kike ko? Ta ce, "Eh, na yi wanka tun ɗazu, bari na ɗauko mayafi a ɗakina." Cewar Inna sai ta miƙe ta fito. Junaid ma ya fita samo musu abin hawa. Tunda suka kama hanya kowanne da irin tunanin da yake yi a zuciyarsa. Junaid kuma a hanya ya kira Aminu akan sun tafi gidan Samiya, ya ce to, kana ya kashe wayar. Aminu da sauri ya miƙe ya zo ɗakin Najuwa ya buɗe ya ce mata ta fito za su fita. Ba musu ta biyo bayan shi suka fito farfajiyar gidan. Ya buɗe mota ya shiga mazaunin direba, ita kuma ta tsaya tana jiran ya sanar da ita inda za ta zauna. Ya buɗe mata gefensa ta shiga. Ba musu ta shiga ta zauna, zuciyarta cike da fargabar ina zai kai ta. Duk da ni take wataƙila gidansu zai mayar da ita ya ce ya sake ta. Addu'a ta shiga jerawa a zuciya akan Allah ya ɗaura ta a kansa kar ya sake ta. Shi kuma yadda fuskarsa take a sake ba za ka taɓa cewa da damuwa ba. Falalar ambaton sunan Allah shi ya sanya masa natsuwa da tawakkali a kan ƙaddarar da ta faɗa masa. Ya rufe motar ya kunna suka kama hanya. Najuwa kanta a sunkuye yake cike da damuwa. Zaune take a takure, ko hanya ba ta iya kallo don fargaba take ta ga gida ya nufa da ita. A haka har suka shiga unguwar su Samiya, sai a lokacin ne ta ɗago kai. A razane ta kalle shi don sosai ta firgita da inda zai kai ta. Cike da tsantsar tsoro ta ce, "Ina za mu je?" Ya ce, "Gidan tsohuwar matata domin in wanke mata zargi da damuwar ƙuncin da kuka saka ta na sharrin da kuka yi mata. Don Allah da son Annabi kar ka yi mana haka, wallahi na tuba, ba zan ƙara ba, kar ka tona mana asiri. Allah da kansa ya ce duk wanda ya rufa wa ɗan uwan shi musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa." Murmushi ya ce, "Ga sani ga shagala ko? Kuma hadisi ne sahihi sannan ingantacce, amma ke ai baki yi aiki da hadisin ba, domin ke kika fara tona mana asirin da muka jima muna binne shi ni da Samiha. Yanzu dalilin ki kowa sai ya san ba ni da lafiya, don haka dole ki je ki amsa laifinki, ki kuma warware musu yadda kika haɗa makircinki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don Allah Aminu ka yafe mini, ka yi mini rai, ba zan iya duban su da wannan maganar ba. Wallahi duk abin da kake so zan yi maka, amma ban da wannan. Aminu ya yi murmushi ya ce, "Kina ɓata bakinki ne, kamar yadda ba ki yi tunanin zuwan irin wannan ranar ba kika aikata abin da kike so, don haka ban ga abin da zai sa na fasa abin da na yi niyya ba ni ma. Najuwa ta fashe da matsanancin kuka don sosai ta shiga tashin hankali da ya fi na jiya muni. Aminu so yake ya kai ta ƙasa ya wulaƙanta ta ya tozarta ta a idon maƙiyanta. Don ta tabbatar su ma sun ƙullace ta, za su so su ga wulaƙantar ta.
Ita kuwa ba za ta yi fatan haka ya faru ba don kar su yi mata dariya, wanda ta san Ikram sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki da ya yi mata wannan hukuncin. Gwara ya ce ya sake ta ta tafi gidansu. Ganin sun kusa isa gidan ya sa ta kama wajen buɗewa ta danna. Don gwara a ce ta mutu da ta muzanta a idon Samiya. Ta san idan ya ga ta mutu ba zai ma ɓata lokacin tona mata asiri ba. In ma ya tona ba ta duniyar, balle ta ga su yi mata dariya. Sai ta soma kokawa da ƙofar motar amma ta ƙi buɗewa. Ganin fa saura ƙiris su isa ya sa ta faɗawa Aminu ta kama sitiyarin motar a kan duk su mutu. Aminu ya saka ƙarfi ya ture ta, amma ina, ita ma ta saka nata ƙarfin. Ga shi a daidai lokacin wata motar tifa da ta ɗauko yashi ta doso su. Salati kawai Aminu yake yana cewa shi kenan Najuwa za ki kashe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan kuma tamu ta ƙare. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Da alama dai Najuwa ta ƙuna, domin kuwa mutuwar kasko take nema a kan asirinta ya tono. Allah Ubangiji ya shirye Najuwa da dukkan mai irin halinta. Amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake ce muku bisalam.